أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraronmu da masu kallonmu a ko'ina, muna muku gaisuwa irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan masu kallonmu da sauraronmu ba su manta ba, wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan darasi da muke da shi, wato mutuwa da hukunce-hukuncensa. Wadda idan masu sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya mun yi magana akan idan gawa ta mutu, ya za ta kwana, ya za a tanada wannan gawa. Muka kawo wasu abubuwa guda 10 wanda suka cancanta a yi wa gawa idan za ta kwana. Yau kuma za mu tashi akan mas'ala ta 14, wadda mun gama mas'ala ta 13 a baya. Wannan mas'ala ta 14, yadda ake wanke gawa a Musulunci bayan ta kwana ko kuma da zarar mutuwarta ake bukatan za a wanke ta, a yi jana'izanta, wato a binne ta, ga yadda sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Saboda haka ne ma muka ɗauko abun daga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ‘yarsa Zainab ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake wanke ta, hadisin na cikin littafin Bukhari, hadisi na 1255, hadisin Ummu Atiya, qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa fi ghasli ibnatihi, lokacin da ake wanke yar shi Zainab, ya ce ibda'na bi mayaminiha, ku fara da gefenta na dama, wa mawadi'i wudu'iha, sannan kuma ku wanke mata guraben alolanta. Wanda yake tabbatar mana cewa kenan ana farawa ne da dama kamar da ake fara ayyuka na ibada gaba ɗaya, saboda shi wankan gawa ibada ne. Sannan kuma ana so a fara da guraben alola kamar yadda ake yin wankan tsarki. Bari mu goya ɗaya hadisi ɗan uwarsa wadda yake hadisi na 1254 wadda yake saman wancan, shi ma hadisin Ummu Atiya ne, Allah ya ƙara mata daraja, ta ce dakala alaina Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shigo, wa nahnu naghsila ibnatahu, a lokacin muna wanke yar shi wadda mu magana baya, ita ce Zainab. Yace iksilnaha thalathan, ku wanke ta sau uku, au khamsan, ko guda biyar. Sai ya ce au akthar min zalika, ko fiye da haka, bima'in wa sidirin, ku wanke ta da ruwa da asidir. Idan muka ce asidir shine ganyen magarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun waje al'akhiruhunna kafuran, na ƙarshe sai a sanya kafur a cikin wankewa za a yi na ƙarshe, in ma a uku ne, in ma a biyar ne, in ma a bakwai, ya dai zama wutiri, tunda Annabi ya ce talatan uku, au kamsan, ko kuma guda biyar, au akthar min zalik, ko kuma ya fi haka, ya dai zama kuma ƙarshensa wutiri. A sa ganyen madara magarya, sannan a sanya ruwa a cikin ganyen magaryan da za a wanke ta na ƙarshe da shi. Ya ce waje al'akhiruhunna kafuran, sannan na ƙarshe a sanya kafur ko kuma abun da zai zamanto madadin kafur. Menene ma ake kira kafur? Wasu suka ɗauka cewa kafur shine mulmulallen na wanda ake sakawa cikin akwati. Akwai bambanci tsakanin kafur da kafur. Kafur shine mulmulallen nan fari. Kafur yana nan fokwana ne, wato yana da kusurwa guda huɗu, yana da ƙanshi, shi ma ana saka shi a cikin kaya, ana iya sa shi kuma a cikin ruwa ya yi ƙanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kun gama wanke ta sai ku sanar da ni. Bayan an gama aka gaya masa, sai ya miƙo mayafinsa ya ce gashi a mata likafani da wannan. To wanda yake mana cewa akwai abubuwa da za mu ciro a cikin wannan hadisai guda biyu. Na farko, duk wanda za a wanke gawarsa akwai bukatan a fara da dama. Yadda abun yake, in aka samu gawan a kwantar da shi, ba zai iya zama ba, sai a kwantar da shi akan wani gado ko gadon kara ko kuma wani abu ne wanda ya rabu da ƙasa. Sannan a samu auduga, sai a jiƙa ruwa, A goge cikin haƙoransa, saboda ba yadda za a yi masa kuskuren baki, a cire duk najasa da yake bakinsa da datti da yake wajen. Sannan kuma bayan an gusar da dukkan najasa da yake jikinsa, saboda wani lokacin da ya zo mutuwa za ka ga ya ɓata inda ya zo mutuwa da bayan gari, wani ka ga jini na fita a jikinsa, to sai an tsaftace wannan jini ɗin gaba ɗaya kamun nan a yi masa alola yadda ake alola na asali, wato a wanke masa hannayensa, a wanke bayan an cire masa dattin da yake haƙoransa, sannan a wanke masa fuskarsa kamar da ake wanki na alola, sannan a wanke masa hannayensa daga wannan yatsa zuwa nan, sannan a wanke ɗaya hannu na hagu shi ma hakan nan, sai a wanke masa ƙafansa na dama, a wanke ƙafansa na hagu, sannan a shafa masa ruwa a kansa, sai a wanke kan kuma sau uku kamar da ake wanka na asali, wanka da aka sani na tsarki. Sai a wanke masa gefensa na dama, a wanke gefensa na hagu, a sake yin haka sau biyu, a sake yin haka sau uku. In ya fita shikenan, in bai fita ba a yi sau biyar, in bai fita ba a yi sau bakwai. A wanka na ƙarshe shine za a ɗauko ruwa da yake wanda akwai kafur a ciki, sai a wanke shi da shi. Wannan shine wanka wadda shari'a ta tanada za a yi wa gawa. Bayan an gama wannan, 'yan uwa musulmai, mas'ala ta 15: yaya ake ya kamata bayan an yi wankan, suwaye ne ya dace su yi masa wanka ɗin? Ba kowane mutum ba ne yake wanke gawa. An fi son a samu na farko 'yan uwansa na kusa da shi, yayansa ko ƙaninsa ko baffansa ko wani nashi na kusa, shi aka fi so a samu idan ya san shari'ar musulunci, ga kuma yadda ake wanke gawa ya sani, to shi ya fi cancanta na farko kamun nan wani. Mace tana iya wanke mijinta, miji ma yana iya wanke matarsa a cikin shari'a na musulunci, matukan za su iya. Idan ba a samu ɗan uwansa ba, babu wanda ya san harka na addini sosai, ko kuma tsoro, ko kuma saboda tausayin rabuwa ɗan uwansu ba zai iya ba, to mutum da ya dace na biyu sai a nemi mutumin da ya san harka na addinin musulunci sosai, ya karanta fiƙihun yadda ake wanke gawa, ya iya kuma ya saba, sai ya yi. Shi ma kuma da sharaɗi guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana sharaɗi na farko, wato ya suturta asirin wanda mamacin yadda ya same shi, kada ya tona masa asiri a halin da ya same shi, ko ya ga wani abu a jikinsa wadda bai dace ba, ya ce da muka je wanke gawan wane mun ga kaza da kaza da kaza a jikinsa, ka ga waje kaza ma a jikinsa, wannan haramun ne. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man gasala musliman, duk wanda ya wanke musulmi gawarsa, fa khatama alaihi, sai ya rufe duk wani asirin da ya gani a wajen ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghafarallahu lahu 40 marra, Allah zai gafarta masa so 40. Kaga wannan aiki ne wanda yake mai girman gaske. Sharaɗi na biyu wadda duk wanda zai wanke gawa ya cika shine an yabtagi bi dhalika wajhillahi la yuridu bihi jaza'an wala shukura. Yayi wannan aiki don neman yardan Allah, ba don mutane su gode masa ba, ba kuma don a biya shi lada ba. Wannan shine magana da Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin littafinsa na Ahkamul Jana'iz. Mas'ala ta 16, ‘yan uwa musulmai, yadda ake yin likafani. Bayan an yi wa mutum wanka, shari'ar musulunci bai yadda a je a binne shi hakan nan ba, ko a saka shi a cikin akwati, ko a yi wani abu, a yi masa likafani. Shine abun da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen rayuwarsa aka binne shi. Kuma an ce mana laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Wannan yadda aka yi likafani a gidan Annabi, haka ya kamata mu ma mu yi wa mamatan mu likafani. Na farko, akwai kurakurai da ake samu sau da yawa, sai kaga sai an je an matsa wa tela a ɗinka riga, a ɗinka masa wando, a ɗinka masa rawani, a ɗinka kaza, a ɗinka kaza, a dai lokacin da kuma ba sunna ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kekiyar bidi'a ce. Idan muka duba hadisin da ke cikin littafin Bukhari da Muslim, muka duba littafin Bukhari hadisi na 1264 da kuma littafin Muslim hadisi na 941, hadisin na na Aisha, wadda kowa ya sani, tarihi ya tabbatar da haka cikin hadisai kuma da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da cutan ajali ya kama shi, ya nemi izinin matayensa gaba ɗaya, ya ce ku min haƙuri in samu waje guda ɗaya Inda zan yi jinya. Aka yi ittifaki ya zauna a ɗakin Nana Aisha, a ɗakin kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, a ɗakin kuma aka yi jana'izarsa, wadda a wajen ne Nana Aisha, wadda shi ya cika a hannunta, take ba da labarin cewa kuma a ɗakin ta aka yi wannan al'amari. Take ce mana: kuffina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi thalathati aswabin, an binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an masa likafani da gyauto guda uku, shine thalathati aswabin. Ya tace ta ƙara kawo siffa na likafanin ma, ta ce yamaniyatin, wato ɗan Yaman, kamar da yanzu muke cewa farin yadi ɗan China, su lokacin daga Yaman ake ɗauko wannan yadi. Sannan aka ce suhuliyatin. Idan aka ce suhuliyatin, har yanzu sifa ne na kalan wannan likafani ɗin, fari ne, min kursufin, na auduga, wato laisa fiha qamisun wala imama, babu wani riga da aka binne annabi da shi, babu kuma rawani da aka binne shi. Duk da akwai hadisi da'ifi wanda yake cikin Sunan na Abu Dauda, wanda ake ce an binne annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rawaninsa da kuma rigan da aka yi masa wanka da shi. Wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, yan uwa musulmai, yadda ake al'amarin yake kasancewa, idan mutum ya riga ya mutu, an yi masa wanka kamar da muka faɗa a baya, abu na farko da ake buƙata shine a samu yadin ya zamanto gyauto guda uku. Na farko ya zamanto babba wanda za a shimfiɗa shi a ƙasa, sannan a ɗauko wanda ya biyo shi, sannan sai na uku na ƙarshe wanda za a ɗora a kan na biyu, ya zamanto shi ma ya fi tsayin mamacin. Sai a ɗauko mamacin a hankali, bayan an wanke shi sai a ɗora shi a kan wannan likafani da aka jera su. A ɗauki na farkon sai a saka, a ɗauko na biyu a rufe, a ɗauko na uku sai a rufe. Bayan an saka igiya, belt, da za a ɗaure shi daga ƙasa, bayan an gama a ɗaure wannan, a ɗaure wannan, sannan a ɗaure wajen ƙafansa, a ɗaure tsakiyansa, a ɗaure ƙugunsa, a ɗaure wajen kafaɗansa, sannan a ɗaure wajen kansa. Wannan idan aka gama shi, ko da namiji ne ko na mace ne, wannan shine karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu wannan, daga nan an gama da komai, ya zamanto ba a takura kuma yadda za a iya bambanta wannan namiji ne ko na mace ba ne da aka saka su a likafani. Idan aka yi haka, to an cika sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gyauto guda uku kawai ya isa, kamar yadda hadisi ya ce kuffina fi thalathati aswabin, an yi wa annabi likafani da gyauto guda uku, laisa fiha qamisun wala imama, babu rawani ko babu wani riga wadda aka binne annabi da shi. To kaga wannan idan muka takaita a nan sai kaga ya zamanto da sauƙi. Duk inda kaga wahala ya shiga, to bid'a ya shiga cikin wani al'amari ne. Da fata Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, yan uwa musulmai, da zaran an binne mutum, an wa mutum likafani, ana bukatan aje a binne shi bayan an mai sallah. To sallan nan akwai abubuwa da ya kamata mu kula da shi a sallan gawa. Sallan gawa faril kifaya ne, farilla ne wadda wasu suke ɗauke ma wasu. Idan aka samu wasu adadin mutane sun ɗauke ma wasu, wasu suna iya tafiya kasuwa. Amma da a ce mun san falala da yake cikin sallan gawa, da dukkanmu za mu bar kasuwanmu, za mu bar duk ayyuka da yake gabanmu, za mu yi ƙoƙari mu zo saboda mu samu wannan falala da yake ciki. Kamun nan mu zo mu yi magana akan abin da ya shafi sallan gawa, ya kamata mu gane wani adadi ake buƙata a samu na mutane a wannan sallah. Mas'ala ta 17, idan muka dubi hadisi da yake cikin littafin Muslim, hadisi na 948, da As-Sahiha hadisi na 2267, hadisin Abdullahi dan Abbas. Idan muka ce Abdullahi dan Abbas, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa daraja, ya ce fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lallai ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ma min rajulin muslim, babu wani mutum musulmi, ya mutu, wadda zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, a samu mutum 40 su tsaya akan sallan gawansa, la yushrikuna billahi shay'a, wanda ba sa yin shirka ga Allah, ba su taɓa wa Allah shirka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa shafahumullahu fihi, face wayannan mutum 40 suka sallace shi, sai Allah ya ba su ceton wannan mutum, sun cece shi a sallah da za su masa.
Ashe kenan kaga akwai bukatan a samu adadin mutane, akalla a samu mutane da ba sa shirka mutum 40. Hadisi na biyu wanda yake magana shine hadisi da yake cikin littafin Muslim, hadisi na 947, hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata daraja, tana cewa ma min mayyitin, babu wani mamaci wanda zai mutu, tusalla alaihi ummatun minal muslimina, a samu adadin mutane musulmai, yablughuna mi'ata, su kai mutum 100, kulluhum yashfa'una lahu illa shafahu Allahu fihi. Ya zamanto mutum 100 nan dukkansu suna nema masa gafara, face sai Allah ya gafarta wannan mutum. Ashe nan kaga da Nana Aisha ta kawo hadisin ta, ta ce mutane, adadin mutane da yawa su kai 100. Nan da ɗan bidi'a da ahli sunna da babba da ƙarami suka kai 100. Can kuma sai aka tace saboda falalan bambance ɗan bidi'a da kuma ahli sunna, da bambanta mushriki da wanda yake kuma mutum mai tauhidi. Kaga aka ce nan mutum 40 wanda ba su taɓa yi wa Allah shirka ba, la yushrikuna billahi shay'a, ba su taɓa yi wa Allah shirka ba. Wanda yake tabbatar mana kenan wajibi ne mu takaita akan sunna, mu nisanci shirka. Shirka mummunan abu ne, inna shirka la zulmun azim, zalunci ne mai girman gaske. Saboda haka yan uwa musulmai, akwai bukatan a samu adadin mutane da dama wanda za su tsaya su sallaci gawa. Sannan bayan an samu wannan adadi din, a yi ƙoƙari, a yi haƙuri, a jira a sanarwa mutane. Idan kuma ya bayar da wasiya kamar da muka yi magana baya, ce ga wanda zai sallaci gawansa, to a yi haƙuri a jira wancan ɗin, sai in dai yana da wani uzuri wanda zai iya hanawa, sannan a wakilta wani ya sallace shi. Bai dace kawai da zarar mutum ya mutu ana gaggawa a samu wasu 'yan mutane mutum 10 ko mutum 20 kawai a ce a sallace shi, a ɗauke shi a kai shi ba. Abu ne wanda muke buƙata ɗan uwanmu ya gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka sa mu samu adadin mutane na ƙwarai masu yawa wanda su sallaci gawanmu. Ya Allah, kuma ka ba su ceton abun da suka zo nema a wajenka. 'Yan uwa musulmai, yana daga cikin abun da ya kamata mu rufe wannan karatu na wannan fatara da shi, sanin falalar sallan gawa ɗin. Kamun nan mu zo mu ga yaya ake sallan gawa. Inda a ce mutane sun san falalan da yake cikin sallan gawa, da mutane sun yi ƙoƙari sun bar duk ayyukan da yake gabansu don su zo su cimma wannan sallah na gawa. Amma ana buƙata ka yi sallan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan sallah ɗin. Abu na farko, mu dubi wannan hadisi wanda yake cikin littafin Muslim, hadisi na 946, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man salla alal janazati, duk wanda ya sallan gawa, falahu kirat, yana da lada kirat. Malaman sun tai magana kan kirat, wato kirat kamar misalin dutsen Uhudu. Manzan Allah ya ce wa manittaba'aha, wanda ya raka gawan aka je aka binne ta, hatta tu'da fi qabriha, har aka saka ta a cikin kabarinta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falahu kiratan, yana da kirat guda biyu. Kala Abu Hurairah ya ce, qultu, sai muka ce, ya Abu Hurairah, muka tambaye shi muka ce, ya kai Abu Hurairah, wa mal kirat, kai da karwaito hadisin a gaban Annabi, menene ake nufi da alkirat? Kala ya ce misli Uhudin, misalin dutsen Uhudu. Approximately dutsen Uhudu ya kai kilomita 12. Sallan gawa kaɗai za ka samu wannan lada. Haka in ka raka kuma ka samu kaman shi, amma sai ka yi sallan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wadda bayani yana zuwa a darasinmu na gaba, yaya ake sallan gawa, me ake karantawa a sallan gawa, yaya ake tsaye da ita yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita. Abu na biyu wanda ya kamata mu gane bayan falalan na sallan gawan nan, amma falalan ba zai cika ba sai mun cika sharuɗa na ilimi. Ka san me kake yi a wannan sallah, ba wai ka zo ɗan cikon layi ba ne a wajen sallan jana'iza. Hadisi ya inganta daga Sauban, sahabin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cikin littafin Muslim, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man salla alal janazati, duk wanda aka yi sallan gawa tare da shi, falahu kirat, yana da kirat guda ɗaya.
Fa in shahida dafnaha, idan kuma ya shaida har aka binne wannan gawa, yana tsaye a wajen makabarta aka binne ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu qiratan, yana da wato abun da ake kira qiratan, kirat guda biyu. Sai aka ce, ya ce mislu Uhudin, kowane kirat guda ɗaya kamar dutsen Uhudu. Wanda ya je garin Madina zai ga dutsen Uhudu, duk da yanzu an sassaƙe shi ba kamar yadda yake ba, amma za ka ga girmansa inda ya tafi ya kusan kilomita 12. Kaga wannan a sallan gawa kaɗai ka samu guda ɗaya, a rakiya kuma ka samu guda ɗaya. A sallan farilla kana da lada 27 idan ka dace da limaminka ya dace da sallan. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata idan aka sanar da jana'iza mutane su yi ƙoƙari su cika wannan sunna saboda su samu wannan lada wadda ake buƙata a samu sosai. Ya Allah, ka sa mu dace da wannan lada, ka karɓi salloli da muke yi na jana'iza. Daga ciki, 'yan uwa musulmai, abun da muke buƙata ake so a gane dangane da sallan gawa, ana so a samu aƙalla sahu guda uku. Aƙalla sahu guda uku. Duk da hadisin akwai kace na ce a kai, yana cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi na 3168, hadisin Malik bin Huwairith kala yake ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yamutu fa yusalli alaihi salasa sufufan min almuslimina illa aujaba. Babu mutumin da zai mutu musulmi a samu sahu uku sun sallace shi face sai Allah ya ba su ceton wannan mutum. Mas'ala na 18 shine mas'ala na ƙarshe a wannan darasi namu na yau. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya koyar da mu inda liman zai tsaya idan da a sallaci gawa. Ina za a tsaya liman ɗin kansa? Da ga mutum ya babban limami ne a unguwa ko limamin kamsu salawat, amma ka ce zo ka sallaci gawa, saboda ba abu ne wanda ake yau da kullum ba, sai ka ga abun ya zamanto masa da matsala, sai ya rasa ta ina zai tsaya, ta a tsakiya zai tsaya ko a kafaɗa zai tsaya, sai ka ga yana kame kame. Amma idan ka san shi sai ga abun ya zo maka da sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a takaicen takaitawa, ana buƙata idan mace ce ta mutu da ko namiji, kowa da inda za a tsaya imam ya sallace shi. Idan namiji ne, liman zai tsaya tsakanin kanshi da kafaɗarsa. Idan mace ce kuma, liman zai tsaya a tsakiyan cikinta. Hausawa suka ce ana kuɗa ake washi, ana iya haɗa kuma mace da namiji ko maza da mata da yara ƙanana da manya a yi sallace su sallah guda ɗaya. Idan aka samu namiji ya mutu, ga mata sun mutu, ga yara ƙanana sun mutu, yadda za a yi a haɗa su a yi musu sahu ɗaya a sallace su, sai a gabatar da maza ɗin ta gaban liman. In aka gaba sai a jera kafaɗansu da kansu sai ya zamanto daidai su mazajen. Za a ƙaddamar da wadda ya fi haddan Ƙur'ani, sannan wadda ya biyo shi, sannan wanda ya biyo shi. Idan haddan Ƙur'aninsu ya zama ɗaya kuma, a duba waye ne kuma ya fi yawan hadisi banda Alƙur'ani. Idan aka ga haddan hadisinsu ya yi ɗaya, Ƙur'aninsu ya yi ɗaya, sai a duba kuma wane ne wanda ya fi shekaru, ya fi daɗewa a duniya. Mata kuma sai a kawo su gaban maza ɗin, sai a daidaita cikinsu ya zama daidai da kafaɗan da kan maza ɗin. Idan liman ya tashi sai ya tsaya daidai kafaɗan maza kuma yana daidai setin cikin mata ɗin, sai ya haɗa sai ya musu sallah ɗaya da sigan jam'i na maza. Wannan kenan. Idan aka yi wannan, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Samura bin Jundub, yana cikin littafin Imamu Turmuzi, hadisi na 1035. Samura bin Jundub yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla ala imra'atin faqama wasataha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci wata mata sai ya tsaya a tsakiyanta, ma'ana daidai cikinta kenan. Za a fiskantar da gawan ya fiskanci alƙibla, yana kwance akan kafaɗansa na dama, hannunsa na dama yake kwance a kai, yana mai kallon alƙibla, kafansa na kallon arewa. Kamar yadda za a binne shi haka za a ajiye shi ko lokacin da a sallace shi. Bayan imam ya tabbatar da an yi wannan, sannan mutane kuma su daidaita sahu, aƙalla a samu sahu guda uku abun da ya wuce. Sannan kuma ba daidai ba ne a zo A warwatsu haka a cikin sahu, ana bukatan a daidaita sahu ya tafi layi kamar da sahun sallah yake tafiya layi. Sai dai ba lallai ba ne a bar tsakani, tunda sallan bata da sujada, bata da ruku'u, za a dan bar fili da yake tsakani kaɗan ne, amma akwai bukatan a daidaita sahun kamar da ake daidaita sahun sallah. Da fata 'yan uwa za su biyo mu su ji sauran darasi da yake gaba. Kar ku manta, muna tare da Sunna TV, rumbun sunna. Da fata Allah ya taimaka mana, 'yan uwa musulmai, sai mun haɗu a darasi na gaba. Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.